Na haɗe ban ga abin da ya sa na rufe bakina ba kamar wannan. Kamar ku gani da idanuwanku, an kama ƙasar China da rana tsaka da yaudara, ko in ce damfara 'yan yawon buɗe ido. Abu farko da kamar kusan shine wannan waterfall ne a ƙasar China wanda miliyoyin mutane daga duk faɗin duniya suke zuwa kallon shi. Kuma ba wai haka ake zuwa kallon shi ba, wannan waterfall ɗin fa ya fi kowane waterfall tsawo a ƙasar China. Kuma yana da ɗaya daga cikin waterfalls ɗin da suka fi kowane waterfall tsawo a duniya ma baki ɗaya. To shi waterfall daman usually naturally ne, daga Allah yake, ba wanda yake zuwa ya haɗa shi ba. To kwatsam wani bawan Allah yana yawo yana hiking a sama fa, sai ya ga da cewa fa wannan ruwan ba daga kogi ko daga cikin dutsen yake fitowa ba, daga jikin pipe yake fitowa. Wanda hakan ne bata mutane da yawa rai. Mu baro famfo da shawar gidanmu, mu biya kuɗi mu hawa jirgi mu zo mu ga wannan shiriritar. Wanda hakan ne yasa wani ɗan China ya posting a pejin shi yana mita yake cewa "Cikulli ma chow a cikulli ma cakulkuli", ma'ana an raina mana hankali, an goge mana hadda a ƙasar nan. Ya rufe maganar da cewa fa wallahi ba za su yadda ba. Da surutu yawa a social media, hukumar ƙasar China, ko in ce hukumar ke kula da wannan waterfall ɗin, suka fito suka yi magana. Na farko suka ba mutane haƙuri, sannan suka ce su ba sa ganin wanda a matsayin ƙarya. Suka ce ai ba ta inda waterfall ɗin yake zuwa ko zo kalla ba, kun zo ku ga zubowar ruwan ne. Sannan suka ce dan ɗawisu zo yana gaɗa muku jelarsa da fuka-fukin shi, ai fuka-fukin kalla, ba wata inda fuka-fukin ya fito ba. Suka ce ba kan mu aka fara abun kunya ba, ba mu ne mutane na farko a ƙasar China da muka saka pipe a waterfall ba. Idan tonan asiri za a yi, akwai mutane da yawa da suka yi. To ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan yaudara ce ko ba yaudara ba ce? Ma ɗaya kawai sashen Allah sa mu dace.